Assalamu alaikum warahmatullah, matasan Niger abun alfahari. Ban san ko kun gani bidiyon Wanuski ba da ya yi shi da Usman Manjo, wanda suka yi alkawali sun hito da wata initiative, za su je découvrir kin Niger, za su shiga Niger cikin ta gaba ɗaya, su hiddo al'adu, su hiddo wurare masu kyau, su nuna ma duniya Niger. Wannan abu ne wallahi wanda ƙasarmu take buƙatan shi sosai a wannan lokacin. Gaisuwa ga matasa Wanuski, Usman Manjo, Hakilu da duka équipe kinku da duka wanda suka ba ku shawara in kuna da masu partenaire. Gaisuwa gare ku ga wannan initiative wanda muke buƙatanta gaskiya a Niger. Amma nan kira ga 'yan kasuwa kahin hukuma. Matasa yanzu sun ce za su hiddo Niger, kuma matasa ne suna da followers miliyarruka, ba dubunai ake magana ba, miliyayikan followers gare su masu bibiyan su a réseau daban-daban, ko TikTok ko Facebook ko YouTube kin, suna da mutane isassu wanda duniya duka tana kallon su. Wannan opportunity ce ta zinariya wanda ta zo ma 'yan kasuwanmu na Niger gaba ɗaya. Ku yi aiki da wa'innan matasan su Wanuski don kuma ku hiddo kanku, ku yi promotion kin kanku. Misali, yanzu tour ne za su yi a cikin Niger. Yanzu kuma mun gani competition da ake sosai ta kamfani na transport. Menene zai hana cikin wa'innan kamfanonin wata kamfani ta ce ta yi masu Wanuskin nan équipe su alƙawalin mota guda, bus guda, ba ƙatuwan bus ba, amma ku diba adadin su da équipe su, tunda suna buƙatan comfort a doguwan tahiya da za su riƙa yi, kayayyaki za su riƙa ɗauka na aiki. Menene zai hana a ce akwai yanzu kamfani guda, ba wai hukuma ba, compagnie privée ta musu alƙawalin mota babba, bus wanda za ta ɗauke su ta yi musu tour kin su tun daga farawa a ƙarshe? Imagine miliyan mutum nawa ne za su gani wannan bus kin da signe kinta na kamfanin nan a cikin duka tournée da za su yi. In masu shaguna, masu restaurant, masu abinci, masu kasuwanci a kowane ville, a kowane ƙauye, idan wa'innan matasan sun tayi, ku riƙa invitan su suna ganin shagon ku. Yau idan aka ce wannan équipe ta su Wanuski tana murya Damagaram, kenan ku gani yau ni in ina sai da nama kaɗai, in na kiraye su suka zo wurin sai da nama nan su ce anguwa kaza ne, ku diba 'yan murya nan yanda za su zo. To ina ga manyan ville da garuruwa? Ku diba mutane wanda suke da wurare kamar wasu ƙananan otel, wurare na bacci a cikin duka ville daban-daban, ku yi musu wuri inda nan ne za su zamna. Mutane masu shaguna, mutane masu sai da komi da komi, kayayyaki, ku je ku riƙa kiransu in sun zo a ville kinku ko in sun zo a cikin wasu ƙauyen ku, ku ce su zo su sa kayayyakin da kuke da a cikin shagon ku su gani, su yi muku kasuwanci. Opportunity ce ta zinariya ga 'yan kasuwa na cewa ku yi aiki da wa'innan matasan. En même temps kun ba su comfort, kuma kun tallafa don harkan su ta yi da kyau, sannan kuma an yi muku publicité fiye da yadda kuke tsammani. Ga hukumar Niger, muke fatan ku yi coordonner da wa'innan matasan. Sun zo ne, ban san in daga hukuma ne abin ya hito ko kuma daga tunaninsu ne tare da partenaire su, amma hukuma muke ƙara kina ku yi aiki da wa'innan matasan, a yi musu facilitant accès a wurare inda za su riƙa zuwa, a yi musu garantin sécurité na zirganiya duka da za su yi. Kowace gouvernorat idan sun isa a ville kin, da fatan wa'innan matasan za a yi gidansu, a nuna musu yau in kun zo Maraɗi ga wuraren da ya kamata ku shiga, a nuna komi, a nuna komi, har wasu aikin hukuma irin wasu grande irrigation ko kuma wasu projet ko kuma wasu lakwal daban-daban, ba laifi ba ne a sa shi ciki. Niger ce ake hiddawa, komin mu na Niger su hito. Wannan chance ce wanda mun yi ta kuka na cewa ina influencer kinmu wanda za su hiddo mana sunan Niger, yau ga sunan sun zo. Ga duka influencer kinmu na Niger, musamman ma acteur kinmu da artist kinmu da wasu mawaƙanmu, ba dole ba ne ku shiga siyasa, tunda dole mu gane na cewa fanni da kuke yi kuna da mutane daga waje-waje a wasu duniya daban ko kuma wasu mutane opposant ne. Ba dole ba ne ku shiga siyasa, ba dole ba ne mu gan ku wai a cikin wasu zanga-zanga da ake yi na soutien kin CNSP, ba dole ba ne mu gani kuna maida ma wasu mutane in sun taɓa ƙasar mu, duk da cewa kuna iyawa, amma in kun zaɓi ba ku yi wannan ba, ba dole ba ne, ba laifi ba ne. Amma abun da za ku yi shine yanzu nan da équipe kin su Usman da su Hakilu da su Manjo suka hito na cewa za su hiddo Niger. Wannan kaɗai ya ishe mu combat daga kotanku. Ku nuna ma duniya ga Niger, ga kyanta, ga mutanen Niger, ga al'adunmu. Mu ƙarfafa tourist mu na cikin gida kuma.
Mu jayo tourism na waje. Masha Allah, Allah ya ba ku sa'a, Allah ya kiyaye ku. Da fatan kuma compagnie privée, kuma da fatan hukuma za su kama muku gaba ɗaya da a yi muku facilitan duka wannan tour kin. Kuma muna bibiya don mu sha kallo. Kar ku riƙa ɗaukar lokaci in kun fara wannan tour kin, ku riƙa sabke mana bidiyo lokaci zuwa lokaci. Allah ya ba ku sa'a, kuma ku yi continue a bisa wannan sense na son ƙasa, na cewa kuna aiki da platform kinku don ku kama ma Niger a cikin wannan tafiya. Allah ya yi muku albarka.